أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ترى watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabul hajji an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 50, shine babu ma ja'a fil khuruj ila Minan wal muqami biha. Babun da zai mana bayanin fita Mina ranar 8 ga wata kenan. Ranar 8 ga watan Zulhijja ake fita Mina. Lallai yana daga cikin ɓangare na aikin haji. Wal muqami biha, da zama a cikin Mina din, ko ka ce wal maqami biha ya halatta ka wannan mimin rufa'a ko kai mar fataha. Wal maqami biha to daga kama ne. In ka ce wal muqami biha daga aqama ne. An gane wannan ruba'i, wannan sulasi. Idan ruba'i ne shine ake madamma, tana da manta za ka yuqamu, ko an gane yuqimu. Wala muqami biha, wala maqami biha duk ɗaya ne mala. Eh, duk ma'anar ɗaya ce. Da zama a can a fita ranar 8 ga wata, sannan a zauna a Mina ɗin nan a wayi gari ainihin 9 ga wata da sassafe a danna ta filin Arfa. Shine hikimar zuwa Minan a kwana, saboda ganin ya fi kusa inda zaka tafi ainihin filin Arfa. Shine za yi mana magana a kai. Malam ya ce Minan bi ƙasar limimi, wannan mimin kisra ake ma, ba cewa mana mi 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 minan minan mina mina. Sunan guri ne sananne a Maka. Mafi yawa ya fi zuwa a matsayin muzakkar, at-tazakiri ne, muzakkar ne malam. Irin su Minan da Shamu da Hajaru duk sun ce muzakkare ne, ba mu'annasai ba ne. Su Iraqu, Iraq duk muzakkare ne, ba mu'annasai ba ne. Ma'anar tsakaninta tsakanin Maka salasata amyalin, tafiyar mul 3 ne. Sai sa ƙasa ma za ka yi zuwa mana, tunda daga ƙasan wani sa'in ake dannowa a tawo Maka yi da sabon ranar sallah in an rasa motoci. An gane tafiyar mul 3 ne. Me yasa ake ce mata Mina? Malam ya ce lima yumna bihi min ad-dima'i, saboda kwararar da jini da ake a can, yanka da ake ranar sallah. An gane, dan a can duk mutum zai yanka hadayarsa ko, to sai yasa ake ce mata Mina, lima yumna, saboda abin da ake kwarararwa shine yuraqu min ad-dima'i, na jini. Saboda ran sallah din duk wani duk za a je a sai abin layya, akwai guri da aka ware a can din, yanzu zaka je ka siya a yanka maka. Wannan shine ma'anar Mina. Shi ma kuma yana daga ɓangare na harami, ɓangare ne na harami shi ma. Malam ya ce sha'abun mamdudin baina jabalai ne, wani fili ne dan wajen ba gini, fili ne tsakanin duwatsu guda biyu. An gane, da wani dutse a can ana ce masabiru, da kuma ɗaya dutsen ana ce ma addai'u. An gane da kyau ko? Eh, hadduha min jihati al-gharbi wa min jihati Makkata jamratul Aqaba. Daga ɓangaren ainihin wato yamma da abin da ya shafo tun daga Maka in ka zo Aqaba inda ake jifa kenan. Daga ɓangaren gabas tana iyaka da Muzdalifa, an gane, da me, da ainihin Arafa. Daga Muzdalifa za ka fada ina? Mina. Daga ainihin wato Arafa za ka fada Muzdalifa, dan da an taho daga filin Arfa sai a tsaya Muzdalifa a kwana, sannan daga nan kuma sai ka fada. Duk an sa dogayen abubuwa, wasu sanduna ne dogaye suka sa, inda za ga an sa ma haza haddu ko haza bidayatu Minan. Idan ka taho daga Arfa za a ce ma bidayatu Muzdalifa. Daga nan kana ta an ce ma bidaya, kuma za a ce ma nan nihaya. Duk filayen a waje guda suke, an gane, duk tafiyar waje guda ne. Za a ce ma bidayatu Muzdalifa, nihayatu Muzdalifa, bidayatu Muzdalifa, sai ka dora. Daga nan kuma ka tafi shine sai ka je har mayanka, har inda ake zuwa a sai raguna din a yanka su, da inda ake yankawa. To tun daga nan kuma har zuwa inda za a je jifa, duk guraren ana ce musu ainihin Mina. Mina ake kiran guraren. Eh, suna da faɗi ƙwarai da gaske, wajen fili ne fetal. To a kansa za mu yi magana yau.
Malam yake cewa ai ma'ana iqamatul hujjaj bi Minan da ya ce wal muqami biha, ai da zaman kaunuhum fiha, ai da zaman da alhazai za su yi a Mina, ila an ya kharju ila Arafatin, har su fita Arafa. Wannan akan sa za mu yi bayani. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عبد الله بن الأجلحي عن إسماعيل بن مسلم المكي. Shine dalilin da yasa wannan isnadi bai inganta ba. Shi wannan bawan Allah da'ifi ne, amma hadisin sahihi ne bi shawahidi, saboda akwai kuma sahabbai da suka rawaito irin su Jabiru, irin su Anasu, irin su Ibn Abbas, duk sun rawaito wannan batun da za mu faɗa. To da waɗancan hadisai sai mu ce wannan hadisi ya inganta, amma isnadin Imam Tirmidhi bai inganta ba. Ai kuna ganewa wane ne sababi? Isma'il bin Muslimin al-Makki. Ai ana gane karatun. Ana Ata'in, daga Ata'u bin Rabahin, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala, Ibn Abbas ya ce salla bina Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah bi Minan, a Mina, az-zuhra, yayi mana sallah az-zuhr, wal asra, yayi mana sallar al-asr, wal magriba, yayi mana sallar magriba, wal isha'a, yayi mana sallar isha'i, wal fajra, yayi mana sallar al-fajr. Salloli biyar ake so ka samu a can. Ashe kaga da sassafe ake tafiya daga Maka a tafi Mina kenan ranar 8 ga wata, dan kai ma ka samu wannan sunnar. Da sassafe ake tafiya dan ka je can ka samu sallar azhar, ka samu sallar la'asar a Mina, ka samu sallar mai magariba a Mina, a yi sallar isha'i da kai a Mina, a wayi gari 9 ga wata a yi sallar asubahi da kai, sannan daga nan da sassafen ana tashi a danna to filin Arfa. Wannan shine sunna. Dan Allah kuna ganewa? Sun magada, kun ji ba? Sannan ya daka sammako ila Arafatin, zuwa filin Arfa. Dan Allah ana ganewa? To wannan sunna ne. Ran 8 ga wata ake tafiya. Idan mutum bai ba, ba za a ce aikin hajjin sa ya lalace ba. In baka je ka kwana ba, wannan kwanan ba wajibi ba ne. Eh, da safe ranar Arfa kawai ka danna sai ka tafi kawai filin Arfa, a aikin hajjin ka ba za ta lalace ba, amma baka yi sunna ba. Domin mutanen Makka ne da a jahiliya suke yi. Mutanen Makka ya ba sa zuwa. Isa Allah ya ce afidu min haisa afadan nasu. Mutanen Makka ba sa zuwa su kwana a Mina. Quraishu da suka lalata harakar, suka zo da bid'a, an gane, sai su zaman su a Maka, sai da safe sai su tafi ina? Sai su tafi filin Arfa. Dan Allah ana ganewa? Ba sa zuwa su kwana. Annabi da ya zo ya ƙara lalata abin, ya ƙara ainihin wargaza abin, ya nuna musu ba sunna ba ne abin da suke yi. Annabi Ibrahim yana zuwa ya kwana. An gane? Yasa Allah ya ce kuma ku rinka yi. Wai suka ce ai su tunda yan Maka ne, waɗanda suke afaqu ala afaqi, ɗan wasu garuruwa ne za su yi wannan, tunda su yan Maka ne su zaman su a Maka. Dan Allah ya ga suka canja al'amarin wanda Annabi Ibrahim ba haka yake ba. Ana ganewa da kyau ko? Eh, lallai. Amma in mutum sai ya ce da safe akwai wanda aka yanta ba wani abu, zaman ka da safe ka tafi, a kar ka yadda, ba sunna ba ne. Da Allah ana ganewa? Me ka je yi? An gane me ka je? Kashe kuɗinka ka bayar da sassafen ku tafi, in ma a ƙasa ne har sai ku je da wurin azahar ɗin ba ta yi ba. An gane? Balantana duk akwai motoci za a ɗibe ku a kai ku. Dan haka sunna ne. Bari mu ƙara ban hadisin. An Ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas, annahu qala, Ibn Abbas ya ce salla bina Rasulullah, Annabi yayi mana sallah yawmat tarwiyata, ake cewa ranar tarwiya, wa huwa al-yawm ath-thaminu min Zulhijja, shine ranar 8 ga wata haka ake ce mata. Biminan a Mina, mawdu'un, wani guri ne, baina Makkata wal Muzdalifata, kaji ba, tsakanin Makka da Muzdalifa yake. Hadduhu min jihati sharqi Badnul Masili, ana cewa wajen Badnul Masili, daga nan yake farawa. Daga nan kuma akwai Wadi Muhassar, inda aka fara hallaka suwa, aka hallaka ainihin wato Ashabul Fili. Daga nan aka fara hallaka su lokacin da za su taho su zo su yaƙi me, sun fito sun taho daidai wajen, dan ba fara hallaka su daga ainihin wato cikin makaɗin ba, daga daidai wajen ana ce ma Wadi Muhassar. Shi ma an rubuta, za a ga an ce Wadi Muhassar, daga inda yake, daga nan za ka ƙarasa cikin filin Mina, duk shi ma yana cikin Mina. Ina fatan an gane. To a daidai nan aka fara hallaka Ashabul Fili. To daga nan wajen, daga kuma ɓangaren yamma ya yi iyaka da Jamratul Aqaba din. Dukkan su filaye ne, dogon fili ne babba. Malam ya ce sun me bihi lima yumna fihi min ad-dima'i dai, saboda zubda jinin da ake a wajen, shi yasa ake ce mara Mina. Annabi ya mana az-zuhra, sallar az-zuhr, wala asra, da sallar la'asar, wal magriba, da sallar magriba, wal isha, da isha, wal fajr, da al-fajr. Sun magada, sannan ya sammako.
Ai sara guduwatan, tafiya da farkon rana da sassafe ita ake cewa gada, shine guduwatan. Ai sara guduwatan min ba'da dulu'i shamsi, sai da rana ta fito. Rana tana fitowa sai ya danna. Lima fi hadisi Jabir dawili, saboda hadisin Jabir shi ma ya tabbatar da wannan hadisin. Hadisin Jabir kuma gangariya ne, yana nan a Sahihu Muslim. Yace summa makasa qalilan hatta tala'ati shamsu. Da aka yi sallar asubahi sai annabi ya dan zauna zama dan kankani, ina fatan an gane ko, har sai da rana ta fito. Ba a barin wajen rana kafin ta fito. Rana tana fitowa sai annabi kuma ya danna, sai ya tafi filin Arfa. Haka ake yi. Ila Arafatin, sai ya tafi filin Arfa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ismun, suna ne na gurin da ake tsayuwa. Summe bihi, shi ma me yasa ake ce ma Arafatu? Li'anna Adama, wasu suka ce saboda Annabi Adamu Arafa Hawwa a hunaka, a nan ya ga Hawwa. Lokacin da suka sako aka ce wai raba su akai, ita aka kawo ta nan Maka filin Arfa aka ajiye ta, shi kuma aka kai shi can Habasha. Wasu sun ce Habasha aka ajiye shi. To ya to yana ta neman ta, yana ta neman ta. Yasa aka ce yanzu ma ɗan namiji ne yake zuwa wajen mace yake neman ta. Da wahala mace ta rinka neman ɗan namiji. Ya ce to ta zama fa ballagaza, ko ba haka ba ne? Ta zama ballagaza malam, an gane ko? Ta fara ɗaukar ɗabi'o'i, an gane, wanda ba ɗabi'ar mace bace. Namiji ne zai je gidansu, namiji ne ya tattako daga wani gari ya tafi wani gari neman aure, ko ba haka ake ba? Eh, rago shi yake zuwa gidan tinkiya, ko ka taɓa ganin tinkiya da gidan rago? Wannan shine ka'ida. To shine ya ta yawo, ya ta yawon neman ta, ya ta yawo, yana zuwa Arfa suka hadisi aka kiran wajen Arafatu. Haka wasu suka ce. Wasu suka ce kuma a'a, li'anna Jibrila, wasu suka ce saboda mala'ika Jibrilu ne arrafa Ibrahim al-manasika hunaka, ya sanar da Annabi Ibrahim aikace aikacen aikin hajji. Ka san shine bayan Annabi Adamu shine wanda Allah ya sanar da shi. Sai yasa hatta kafiran Maka da suka zo ai suna yin aikin haji, amma bisa me? Bisa addinin Annabi Ibrahim suke yin sa. Ba dan zuwan Annabi Ibrahim ba sun san wani aikin haji, amma ya suka lalata, suka shigar da shirka, aka shigar da biɗa. Shine sai da annabi ya zo aka gyara al'amura. Da Allah ana ganewa. Amma da na farko irin yadda Annabi Ibrahim haka suke, amma tafiya da ta tafiya, jahilci yayi jahilci, sai suka lalata abubuwan, aka shigar da shirka da shauransu. Ana ganewa? To ai a filin Arfa mala'ika Jibril ya sanar da Annabi Ibrahim hukunce hukuncen aikin haji. To shi yasa sai ake kiran wajen Arafatun ko Arafatu. Muna gane karatun da kyau ko? Guri ne inda alhazai suke tsayawa a wuni guda. Bainaha wa baina Makkata na wa tis'ata mayalin, tsakanin filin Arfa da kuma Maka tafiyan mil 9 ne. Tunda idan ka taho zaka iya zuwa Mina ko, sannan sai ka tafi filin Arfa din. Sai yasa zai baka, an gane ko? Eh, daga Maka zuwa filin Arfa mil 9, daga Maka zuwa filin Mina mil 3. Malai ya ce ana neman lirabi ne irin lirabin muslimatun. An gane, duk da cewa ba shi da ainihin ta'arifi irin na ta'arifin ainihin jam'ul muzakkar salimi, amma yana ga cikin mulhaq ake ce ma, yana ga cikin mulhaqatu, irin su Arafatun, irin su Azri'atun, wani gari ne a Sham. Dukkan su ne musu lirabi irin lirabin muslimatun. Dan Allah ana ganewa. Amma a ka'ida ana ce musu mulhaq saboda ba su ɗau ma'ana ta musul ta ainihin wato jam'ul muzakkar salimi ba. Jam'ul muzakkar salimi ba a yi ma jam'ul muzakkar salimi sai ya cika sharaɗi guda bakwai. To su Arafatu da Azaratu ba su da wannan sharaɗin, sai yasa sai ake ce musu mulhaqatu. Amma an ji Larabawa su ne musu lirabi irin lirabin muslimatu. Ma ma'ana lirabin muslimatu shine in rufa suka zo a mahallin rufa za a yi musu rufa, amma in ya zo a mahallin ainihin fataha ko za a yi marme, za a yi makisra. In ya zo a mahallin jarra za a yi majarra, amma in ya zo a mahallin fataha ba za a yi mafataha ba, sai a yi makisra maimakon fataharsa. Gashi nan wasi'a kursiyuhu samawati, haka za a ce, sai a ce wal arda. Kaga wal arda ya ɗauka, ba za a ce wasi'a kursiyuhu as-samawata ba, sai dai ka ce as-samawati, sai ya zama kisra ne ce a matsayin me? A matsayin ainihin fataha. An gane? Gashi nan innal muslimina, sai aka ce wal muslimati. Me yasa ba ce innal muslimina wal muslimata ba? Tunda ba inna ba ce. An gane? Duk sunan da ya biyo kuma bayan ta ai fataha ake mar. Gashi nan innal muslimina ya ɗau fataha, shine wannan ya din, amma ya ga ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati. To wannan kisar ita ke tsaya a matsayin me? A matsayin fataha. To shi ma Arafatin haka za ka yi. An gane? An gane da kyau ko? Ka ce haza Arafatun. An gane? Eh, Ji'tu ko zahabtu ila Arafatin. An gane? Idan ya zo a matsayin ainihin fataha, sai ka ce ainihin inna arafati, ba za ka ce inna arafata ba. Shine makaratun, shine ma'anar da yake cewa wai urabu i'rabu muslimatin wa mu'minatin ko shine ma'ana. Hadisin nan na Ibn Abbas, in ji malam, ya ce gangariya ne malam, za mu ce masahihi ne, amma kuma za ka iya cewa kai fa yasuhu, saboda kai ɗalibin ilimi ne da ka san rijalu. Malam, ya za ka ce ya inganta kuma wa fihi Isma'ilu? A cikin ruwayar a isnadin akwai Isma'ilu bin Muslim al-Makki, kuma huwa dha'ifun. An gane? Wanda shi kansa Imam Tirmidhi ma zai faɗa. Malam Muhammadu Yatubi ya ce qultu, zan ce ma inna ma saha, ya inganta ne bi shawahidihi, saboda akwai shawahid. Hadisin yana da supporting, yana da waɗansu hadisai da suka dafa masa, suka yi supporting ɗinsa, kamar hadisin Jabiru, dogon hadisi, an gane, wanda ya zo ya mana bayani akan siffar aikin hajjin Annabi inda Musulmin, a wajen Imam Muslim. Shine kamar da nake ga muku ai shekaran jiya na ga muku tsandar ya rasu ko na ce ai mu addu'a Allah ya ji kansa. Ina daga cikin wanda shi ya buga mana littafin nan, Hajjatin Nabi ɗin nan. Mala, duk littattafan nan irin waɗannan wanda Albani ya bubbuga ƙanana ƙananan nan, a nan suka yi wahalar samu, kuma a can Saudiya ba ya odar su ba. In an yi odar su ba za mu iya saye ba. Nawa ya karɓa ma ni a lokacin, shine ya je ya bugo shi. An gane? A lokacin ana sai da shi 1000, ya sai mana 200, 300 uku, haka ake sayarwa. Allah ya ji kansa. Adabu Zufafi dishi ya bugo, nawa ya karɓa. An gane ko? Aqidatu Dahawiyya, shar'i malam yana da sha'awar wannan harkoki. An gane? Yana da sha'awar taimakawa sunna. Allah ka bashi ladan. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Shi ma kuma irin wannan mutuwar yayi malam, irin ta zamanin yanzu da ake ta annoba. Jiya ma wata baiwa Allah ta yi, irin uwar mai ɗaki na ce, ita ma lafiyar ta kalau ta mutu. Jama'a, yanzu haka yake, in kuka yi nazari annoba ne. Yanzu irin wannan mutuwar ake yi malam. An gane? Amma ku sani wa'azi Allah yake mana dan ya rinka gaya ma ba fa sai da rashin lafiya ba. Wacce ta mutun ajiya da babarta da babanta sun fi shekara biyar biyar a kwance ma ba lafiya, amma yanzu ba su mutu ba. Ita ko garau da ita malam ta mutu. Idan Allah ya rinka gaya ma ne ba sai da rashin lafiya ba, a ci gaba da kintsi. Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Malam yake cewa kuma hadisin, saboda hadisin Jabir ma inda Muslim da ya zo mana a Muslim ya ce falan ma kana yawmut tarwiya, ranar tarwiya, tawajjahu ila Mina, sai Annabi da shi da sahabbansa suka tafi Mina. Fa ahallu bil hajji, suka kulla niyyar aikin haji. Dama haka ake. An gane? Daga inda ka shigo Maka, daga Madina ka ɗauko niyyarka ta umara, ko daga wani guri ne dai miƙatin ka ɗauko niyyarka ta umara, za ka tsaya a nan ka ƙullo niyyar umara don aikin hajji ta mata za ka yi. Habban Annabi da haka suka yi, da haka Annabi ya ɗora su. To idan ka zo kai umararka, sai ka cire haraminka, sai ka ajiye. Kwana 10 za ka yi a Maka, kwana ma 20 za ka yi a Maka, saboda ka taho da wuri, saboda tun Shawwal ka tafi ko tun Zulqa'ada farkonsa ka tafi, haka za ka wajen kwanaki. Ina fata an gane. To sai ka gama, an ka gama sai ka cire ranar tarwiya ɗin nan. To nan sai ka ƙara wanka a nan otal ɗinka, a gidanka, sai ka ɗauko haraminka ka sa. An gane ko? To sai ka fito ka shigo mota. Kana shiga mota shine fa ahallu bil hajji, sai a kulla niyyar aikin haji kuma. Sai ka kulla niyyar aikin haji a zuciya, sai kuma ka bayyana a baki labbaik Allahumma hajjatan. An gane ko? Allahumma hajjatan la riya fiha wala sumata. Sai a danna. Wa rakiba Rasulullah, Annabi ya hau abun hawarsa, aka danna aka tafi Mina. Fa salla biha adh-dhuhra, a can yi mana sallah adh-dhuhr wal asra wal magriba wal isha'a wal fajra. Shine mahallin karatun. Kaga yayi daidai da wannan hadisin ko? To wannan hadisin ne ya inganta wancan. Wa hadisu Anas, malam, da hadisin Anas ma shi ma ya inganta mana wannan hadisin. Inda al-Bukhari, a wajen Imam al-Bukhari, da ruwaya Abdulaziz bin Rafi'in da ya ce sa'alta Anas bin Malik, na tambayi Anas dan Maliku, qultu, nace akhbirni bi shay'in, ba na labarin wani abu, aqaltahu, da ka kiyaye shi, anin nabiyin, daga Annabi, aina sallar zuhra wal asr yawm at-tarwiya, a ina ne, a wani guri ne Annabi ya salla az-zuhr da al-asr ranar tarwiya? Qala, sai Anas ya ce biminan. Kaji yayi daidai da hadisin Jabiru ko? Wa hadisi Abdullahi bin Zubair, da hadisin Abdullahi dan Zubair, shi ma yana nan, Ibn Khuzaima ya inganta shi daga ruwaya Alqasim bin Muhammad ana Abdullahi bin Zubair. Abdullahi dan Zubair ya ce min sunnatil hajji, kaji ba, yana daga sunnar aikin haji an yi shalliyal Imamu, limamin ku da ya dafa muku kuka tafi yake koya muku aikin haji, To yayi sallar zuhur, sallar az-zuhur wal asra wal maghriba wal isha al akhirata was subha bi Minan, amina. Sunna ne wannan, ina daga sunna. Limamin da kuka tafi da shi shine annabi, ba shine limamin sahabbai ba a wannan lokacin? To ai duk aikin haji kowace jama'a ana nada mata limamin ta, kowane gari ana nada masa limamin su, an gane? To shi ma ya tafi da ku da sassafe, an gane, a wuna a filin Mina, a can za a yi az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, a wayi gari ya asubahi. Summa yaghdu, sannan annabi ya sammako, ko kuma sai ya sammako shi limamin, ila Arafata, a tafi filin Arfa. Waɗannan hadisai ne malam ingantattu. Aga sun tabbatar mana da wannan hadisin dan duk lafazin iri ɗaya ne. Ana ganewa? Yawwa, Allah ya datar da mu. Dan haka malam ya ce a taƙaice dai wannan hadisi na Imam Tirmidhi ya ce sahihun kai tsaye. Malam kakka je wani dar ka ce hadisi ne gangariya. Ayyuma biyu ne suka fitar da wannan lafazin. Ai wai irin wannan lafazin na Imam Tirmidhi ayyuma biyu ne suka fitar, daga shi Imam Tirmidhi din sai Ibn Majah, su kaɗai ne suka rawaito wannan hadisin. Wa Isma'il bin Muslimin, kaji ba, Isma'il bin Muslimin qad takallamu fihi, malaman hadisi sun yi magana a kansa, min qibali hifzihi, ɓangaren haddasa, wato ba shi da hadda sosai, sayyi'ul hifzi ne, ba shi da kiyayewa sosai. Sai kuma ƙa'ida ana son a same ka gangariya mai ƙwaƙwalwa, ba a son ka rinka kara a karatu, an gane? To yana da ainihin faɗin kurakurai a cikin karatunsa. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عبد الله بن الأجله عن الأعمش عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس. Wannan ruwayan mata inganta ta Ibn Abbas. Kaga bayan daman al'ada ai Imam Tirmidhi ne, idan hadisi da wanda bai inganta ba da wanda ya inganta, sai ya fara kama wanda bai inganta ba, saboda shine wanda baka sani ba, sannan sai ya kama kuma wanda ya inganta, ku rinka kiyayewa. Al'adarsa ce. Sai yasa akasari za ga yana kawo hadisi wanda bai inganta ba, ya san akwai wanda suke ingantattu sun inganta shi, amma baka san wannan ruwayar ba, baka san wannan lafazin ba, sai yasa yake kawowa. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ya ce annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, salla bi Minan, yayi sallah a Mina, az-zuhra az-zuhr, wal fajra da al-fajr. Kaga ya haɗe ma ne shi, takaita ma yayi. Ai daga ji kaga salloli biyar kenan yayi, an gane? Kaga tunda ya ce ya haɗe ma, yayi sallah az-zuhr, bai ta ake farawa ba, to kaga kenan sai ya ce wal fajra, in ka haɗa takaitawa yi, ai da la'asar din da magariba da isha'i da alfajir ta washe garin 9 ga wata kenan. Sun magada, sannan ya sammako, ila Arafatin, zuwa filin Arfa. An Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama salla bi Minan, yayi sallah a Mina, az-zuhr wal fajr, sallah az-zuhr da al-fajr. Sun magada, sannan ya sammako, ila Arafatin, zuwa filin Arfa. Malam yake cewa kaifa jamuya, za mu haɗa wannan hadisin da hadisin Jabir ne da ya zo a cikin Muslim? Shi cewa iya hatta idza dala'at shamsu, har yayin da rana ta fito, amara bi qubbatin, sai annabi ya ce a dasa mu alqubba, ainihin tanti kenan, faduri batlahu bi Namirata, sai aka dasa mar ainihin Namira. Yace ku dasa min ainihin wato qubba inda zan zauna in na taho Mina, in na taho filin Arfa. To ana zuwa, ana zuwa wani guri ana ce man Namira ta, wani dutse ne faffada a wajen, an gane ko? Sai aka dasa mar ainihin wato tantin sa nan. Shine a yanzu ma an yi masallaci a wajen, shi ake ce man Masjidu Namirata. Allah ana ganewa, shine wanda za ga suna ƙoƙarin sai sun je, kafin ka je ma tuni ya cika malam, saboda fararen nan suna riga ka zuwa. An gane? Masallacin filin Arfa din kenan, an gane? Ko ina an kaje a nan shi annabi ya zauna, kai kuma annabi sai ya ce to ko ina fa mutum ya zauna, kar ku ce lalle sai kun zo inda na zauna ɗin nan za ku zauna. Malam, ba za ka samu dama ba. Yanzu kafin ka je wajen, kana son ka je masallacin, na yi yunƙuri in je na ga ba zan iya zuwa ba. Ina fata an gane ko? Kafin ka je ma ya cika, filin wajen ya cika. Fa zakara, sai ya ambata mana, fi nuzulihi bi Namirata, ya sauka a Namira, wa salatuhu biha adh-dhuhra, a nan ya salla adh-dhuhr da lasar, summa rawahu ila Arafata, sannan ya karasa Arfa. Mana yake cewa faɗin sa da yake cewa sun magada ila Arafatin, ai ila jihatin Arafatin, inna zala bi Namiratin qablaha, ai ya sauka a Namira kafin ya ƙarasa, saboda ita ma Namira din tana cikin filin ainihin wato ainihin filin Arfa din. Wa yadullu ala zalika qawluhu, faɗin sa a wajen Muslim da ya ce fa ajaza Rasulullah, sai annabi ya danna ya tafi, hatta ata Arafata, har ya je filin Arfa, fa wujida alqubba, sai ya samu qubba, qad duribat lahu bi Namirata, an sa mai ita a Namira, Fa nazala biha, anan ya sauka, anan ya sauka. Ita kuma fa masjidu Namira ba'dhuhu fi Arafata, masallacin Namira ɓangaren sa wani shashin sa yana filin Arfa, wani shashin sa kuma yana waje da Arfa. Dan haka za ga rabin sa yana cikin filin Arfa, rabin sa yana wajen Arfa, yana waje. Sai sa Annabi da ya zauna a nan ya sallah, sai kuma ya tashi ya ƙaraso daga nan din har sai da ya zo jikin ainihin wato dutsen Arfa. Dan shi sai da ya zo har jikin dutsen Arfa, akwai daidai wajen sun yi alama ma, sun sa wani alamar dogon abu inda daidai ya zauna santar wajen. An gane ko? To a daidai wajen, bai haukan dutsen ba, daidai santar wajen nan ya zauna. Sai ce to kar wani ya ce lalle sai ya zo nan inda na zauna. Kun ga daga waje kaza zuwa waje kaza duk ya faɗa, daga waje kaza zuwa waje kaza duk filin Arfa ne. Shine ya suka sa waya yanzu, dan kada ka je ka rashe inda ba filin Arfa ba. Idan ka zauna inda ba filin Arfa ba, baka da aikin haji. To alhamdulillah, Allah ya saka mutanen nan. An gane ko? Sun yi inda ma ba za ka shiga ciki. An yi duk da inda Annabi ya faɗa, da ce daga waje kaza zuwa waje kaza duk fili ne na Arfa. Sai aka je aka sa wayoyi, aka sa, aka kewaye wajen. Duk alhajin da ya shiga nan wajen ya shiga filin Arfa. Kana fita, in baka shiga ba ka fita daga nan, baka cikin filin Arfa, aikin hajjin ka bai ba. Hadisin nan na Ibn Abbas, malam yace gangariya ne, sahihi ne. Amma zaka iya cewa malam me yasa ya inganta alhali wa fihi inqida'un, a cikin sa akwai inqida'i, kama sai shiru ilayhi musannafu, shi ma akwai inqida'i tsakanin sa da shi da ainihin wanda ya ɗauko karatun daga wajensa. Sai ce shi ma za mu ce ya inganta saboda yana da shawahidu. Da Allah ana ganewa? Eh, waɗancan da hadisai na Jabiru, na Anas da yake Sahihul Bukhari ko ne yanzu muka yi Abdullahi dan Zubairi da yake sayi, ai sun inganta wannan hadisin. Wanda ka hadisi ne gangariya malam. Akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisi. Wa bil babi, a wannan babi, an Abdullahi bin Zubair, a mun faɗi ruwaya ta sa dazu ko an karbo irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Zubair wa Anas, sai da Anas. Duk da na faɗi ruwayoyin, ruwaya tana nan a cikin Buhari. Dan Allah ana ganewa? Duk mun faɗa da hadisai ne sai yayi. Ruwaya Anas muttafaqun alaihi. An gane da kyau ko? Eh, shine ma'anar karatun. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisin Miqsamin ɗin nan, hadisin Miqsamin ɗin nan, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ɗin nan. Qala Ali ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini yace qala Yahya, Yahya ya faɗa, qala Shu'ba, duk manyan manyan malaman hadisi ne. Shu'ba yace lam yasma illa Hakamu min Miqsamin. Kaga akwai yan gidayi. Hakam bai ji karatu ba daga Miqsam illa hamsata hadisa, hadisai biyar kawai ya karanto a wajensa. Wa addaha, kuma duk ya kawo hadisan. Amma walaysa hadha alhadisu fi ma adda Shu'ba. Wannan hadisi yanzu na Ibn Abbas ba shi daga cikin wanda aka irga aka ce ainihin wato Hakamu ya rawaito su daga Miqsamu. Wala kaga akwai yan gidayi. To illa wannan hadisi mun ce ma mun inganta shi ne, ya inganta ne bishawahidihi, shine hadisin Jabir ko da hadisin Anas ko da hadisin Abdullahi dan Zubairu. Amma da ba dan haka ba sai mu ce akwai yin gidayi. Hakan bai ji karatu daga Miqsamu ba, hadisai biyar ya samu damar ɗauka, shi kenan wata ya ƙara danna ya gaba. An gane? Kuma hadisan da ya roto ma an haddace su, amma lan suka ce babu wannan hadisin. Saboda haka cikin isnadin akwai yin gidayi kenan. Shine kaga duk hadisan nan sai da aka jero mana su ma wanda ya rawaito din gaba dai, sai da Malam Muhammad al-Itibi ya tattare mana su, har ya amma ya waƙe mana su. Waɗanda aka samu din ya rawaito daga wajen ainihin mai kisamu. Wa bil babi, malam yace a wannan babi, min malam ya zakuruhu musannifu, akwai wanda Imamul Musannifu bai riska ba, su ma sun rawaito irin wannan hadisin, shine wanda bai kawo mana ba, an Jabirin, daga Jabiru, ai ya kamata ya faɗa. Wa Ibn Umar, akwai irin wannan hadisin daga Ibn Umar, bai faɗa ba. Wa Abdullahi bin Amr, da Abdullahi dan Amru. Imam Tirmidhi mutum biyu kawai ya kawo, ko mutum biyu kawai ya kawo, yace sun rawaito wannan hadisin ko shine suwa? Shine inda yace mana akwai Abdullahi dan Zubair, akwai Anas. An gane? Amma ashe akwai Jabir ma, da sai ce wa Jabirin ko sai ya ce wa Ibn Umar ko wa Abdullahi dan Umar. A gansu guda biyar duk sun rawaito mana cewa Annabi ranar 8 ga wata ya yi sammako ya tafi Mina, shine karatun. Amina ya salloli guda biyar, jama'a, shine sunna. An gane? Har da asubahin washe garin ranar Arfa, 9 ga wata kenan. Ranar Arfa ana gama sallah asubahi, aka bari rana ta fito, sai kuma ƙara dannawa a tafi me? A tafi filin me? A tafi filin Arfa. Malam yace fikin wannan hadisi akwai istihbabul khuruj. Malamai sunna ne, idan baka je ba aikin hajjin ka garo fa, baka yi sammako ka tafi ba, ka bari yayi 9 ga wata. Suna nan wani ga ce ku bari An gane, saboda tafiyar da dan wahala, zaman can da dan wahala. Ku bari ya saba kai mun tafi filin Arfa. A ba sunna ba ne. Kai da ka tafi malam, shekara shekaru baka taba zuwa ba, ka kashe kuɗin ka. Sunna ne fitar ranar 8 ga wata yadda annabi ya kai maka tafi. Yawmat tarwiyatu gudwatan, kuma da sassafe ake so a tafi. Fata ko ne ya zamo kai ma kayi sallah a zuwa a can da shauran salloli, wannan sunna ne. Sannan fiqhu na biyu, hadisin yana nuna mana anna khuruj Alhaji, fita Alhaji min Makkata, daga Maka, ila Minan, zuwa Minan, yawmat tarwiyata, ranar tarwiya, gudwatan, da safa ake so a yi, ba bambanci ko da ranar Juma'a ce. Wani karatu yake so ya saka mana, wasu ne suka ce wai ranar Juma'a ce sai ka bari sai an yi sallar Juma'a a Maka sannan ka tafi. Shine malai yake so ya ce mana ba wani bambanci, wannan magana ba ta da wani dalili. Ko da ranar Juma'a ne ya samu ko ga tafiyar ka, an gane, ga tafiyar ka Mina. An gane, wasu ne suka ce a ranar Juma'a ba a yi tafiya, ba a fita da sassafe sai an yi sallar Juma'a. Akwai wanda suke da wannan ra'ayin, ya halatta, babu dalili in ji malam. Malam ya ce alƙawlu bi tahrimus safari, a ce wai haramun ne a tafiya yawmul juma'a, ta ranar Juma'a, au karahatuhu, ko a ce makaruhi ne, mimma la dalila alaihi, babu dalili, ba wani hadisi sahihi gangariya da ya hana. Akwai masu wannan aqidar, ai in dai tafiya ta kama kana ranar Juma'a yau ba za ka bai an gama sallar Juma'a ya ga tafi. Ai kuma ne ce zai tafi nan zai sha wahala, wani dare za ta yi mara, amma an ga tafin wani sa'in kafin azar din ma ka je inda za ka je, ta hanya ta same ka sallar shikenan ta saraya kanka. A'a, ka dira can shikenan, ka ga dama ka je, in ba ga dama kai ma ta saraya kanka. Amma ba inda aka haramta mana tafiya da sassafe ranar Juma'a. To kai ma idan ranar Juma'an ta kama ranar tarwiya, kar ka ɗau wancan fahimtar, ba daidai ba ne. Ka tafiya ka da sassafe kawai a can, a can ɗin Juma'a ta riske ka a can, in ma ba kai ba kai matafiyi ne. Dan Allah ana ganewa?
Juma'a malam mutum za a yi
Eh.
A ranar Amina za a yi Juma'a.
Sai a yi Juma'ar a can.
Sallah za a yi.
Sai a yi Juma'ar, in kaga za a yi sai a yi, in babu inda aka haɗu za a yi Juma'ar sai ka azhar ɗinka. Ina fata ana ganewa, in ta dace. Amma kar ka ce ai lallai ni sai na tsaya sai na yi Juma'a zan tafi. Waɗanda duk suka faɗi wannan ba su da hujja. Shine ma'ana abin da malam yake so ya gaya mana. Malam ya ce fiqhu na uku, mashru'iyatul mubiti, lallai an shar'anta mana kwana bi Minan, Amina, lailata Arafata, daren Arfa. Sai dai wai shin yana daga aikace aikacen haji, aikin haji, ko ba shi daga aikace aikacen haji? An gane? A ƙalar Rafi, Rafi ya ce huwa ya malam sunna ne, walaysa bi nusukin, bai daga cikin aikin hajjin da za a ce in baka kwana ba za ka biya jini, yujbaru bi dami. Inda an ce wajibi ne to sai ka biya jini. Malamai suka ce a gaskiya sunna ne kawai. Wal garadu mihi, me manufa ma, me manufa da aka ce a je a kwana? Al istirahatu lisayri min al ghadi ila Arafata min ghairi ta'abin. Kaji hikima, hikiman ma saboda ka rage tafiyar. Jama'a, ka rage tafiyar malam sosai kuwa. Idan ka tafi ka kwana nan malam, ka rage tafiyar, kana tashi zuwa tafiya filin Arfa ba zai ma wahala ba, domin ka ga mil 5 za ka ɗauka mil 6. Amma ka ce da safe za ka taho, dama dama yanzu da abun hawa. To idan daga filin Minan ne kuma zuwa filin Arfa, shi ma ana kawo motoci yanzu, ina fata an gane, wanda nan da nan za a kai ka. To ko a ƙasan za ka tafi malam, za ka je filin me, filin Arfa ba tare ka sha wahala ba. Amma ka ce da safen za ka taho, kaddara ba mota, tun daga ainihin Maka har ka tafi filin Arfa, malam za ka ɗan daɗe, za ka sha wahala, za ka je a gajiye, wataƙila har rana ta ɗaga kafin ka je. An kiyaye, shine hikimar kun ji tafiya filin Mina a kwana da safe, sai kaga cikin sauƙi ba nisa kuma nan. An gane, domin za ka shiga ina ne? Za ka shiga Muzdalifa, sai ka danna sai a filin Arfa, wanda in za a dawo ma daga filin Arfa shine ake shiga mai Muzdalifa a kwana a huta. Shi ma duk hikimar wannan hutun ne, a kwana a huta, sai kuma da safe sai a danna a ƙara sa shiga cikin Mina. Jama'a, na gane karatun nan da kyau. Malai yake cewa istihbabu salatul jama'ati fi safar kal hadari wa huwa muttafaqun alayhi. Fiqhu na huɗu, hadisin yana nuna mana an halatta yin sallar jam'i a tafiya ma. An gane, kal hadari, kamar zaman gari. Yanzu Mina tafiya ce, dan duk tafiyar da kai ta mul 3 za ka yi kasaru, domin annabi daga Maka zuwa Mina ƙasar yayi. In an je Mina jama'a ƙasar ake yi. To kuma a ƙasar nan yanzu Ibn Abbas ba ce yi salla bina Rasulullahi ba, jami'i suka yi ko ba jami'i ba? Jami'i aka yi kuma a tafiya, kuma ƙasar aka yi, duk biyu suka yi jama'a. An gane, an gane. Sallah su bayi ce da wannan da magariba kawai ba a takaita ta, ko ana yin ta yadda take. Ya halatta kenan Sunna ne a tafiya a yi jami'i. Kada dan tafiya ne ku ce bari kowa ya sallarsa shi kaɗai, ba za a yi jami'i ba. A yi jami'i din kuma ƙasar za a yi kamar zaman gari, domin Annabi jam'i ya musu kamar yadda ainihin sabanin da suka ba da labari. Da Allah jama'a ana ganewa? Babu ma ja anna minan munahu man sabaqa. Mu dora ko? Babun da zai mana bayanin cewa Mina to mazauni ne, ko ka ce madurƙushi ne na dukkan wanda ya riga. Ba wani zancen kama guri zauna. Filin Mina an gina shi ne, Allah ya keɓance shi ne don ibada, sai sa har yau ba gini a Mina. Har yau tantuna suka je suka yi, wanda tantunan za a iya cirewa, ba tanti ne irin na gini ba, an gane ko? Tamfol ne ake sassawa da filin Arfa ɗin da shauransu. Ba a yarda yi gini ba. To har yau ba wani wanda in ka je ka samu guri ka sa tantinka, ko ka je ka shimfiɗa tabarmarka, wani zai zo ya ce, "Malam, tashi wajena ne." Shine ma'anar karatun, ai kun gane. Mana hu man sabaka, gurin zaman wanda ya riga zuwa ne kawai. Duk wanda ya riga zuwa, malam, ya nemi guri ya zauna. Ba wani da ya zo ya ce, "Kai, tashi, an mu kabilan mu nan muka saba zama, nan zama zauna." An gane? Kuma ba wanda ya halatta ya gini a wajen, sai sa har yanzu babu gini. Domin me? Da za a gini, kuntata wajen zai. Miliyoyi ne, miliyoyin mutane yake ɗauka, ya ɗau miliyan 5, miliyan 3 filin gurin nan, miliyan 2, miliyan 3. Ba ga an ce alhazai miliyan 2 ne suka je aikin haji ko miliyan 3, ai duk a wajen suke zama. Kaga wajen yana da girma. To inda ana gine-gine fa, ba zai yiwu ba mala. Sai sa Annabi ya ce manahu, ai daga anaha ne, durƙushewar raƙumi. Ka durƙushe raƙuminka a wajen, to sai ya zama madurƙutun da akasari ba akan me ba, ai akasari a me suke zuwa? A raƙuma. To madurƙusar raƙumin duk wanda ya riga zuwa gurin ne. An gane? Ai baraka tana waha fastanaha almunahu, ai mawdu'ul inahati, gurin durƙushe raƙumi. A da raƙumin ka kaje ba da raƙumin ka kaje ba, sai ka ce gurin zaman duk wanda ya riga ne. Duk inda kaje malam, kwakwata malam, ka shimfiɗa tawa maka da shi da Muzdalifa da Arfa ɗin, duk manahu ne. Dan Allah na man sabaka malam, duk wanda ya riga, yasa ake dan siyan tabarma kawai. Da Allah ana gane. To illa Mina, Allah ya saka mutanen Saudiya duk sun yi tantuna, saboda ana kwana 3 ai, sai yasa aka yi wannan tantuna. Da Allah ana ganewa. Amma kaga Muzdalifa, ai kaga dare ɗaya ne za a kwana, kaga ba yi tanti ba. An gane? A filin Arfa ma kaga ai sun yi tantuna a wani guraren, amma akwai guraren da ba ba, kamar can abin da ya shafi jikin dutsen da shauransu. Amma duk inda aka ware muku aka ce ku zauna, an muku tantana saboda me? A sauƙaƙa muku, rana ce mai zafi, in kuna ciki ga fankoki ma malam, ko ba ka yi Alaji? Eh, yanzu haka aka yi, ko har AC ma ake sassawa. Duk tantunan kuma za a iya ɗauke su, amma sai a ware muku waje ƙaton waje malam, a sa tanti, nan za ku zauna. Filin Arfa ne, an sauƙaƙa muku. Yadda za ka je ka zauna da lema, ko ba haka ba ne? Eh, kuna ta shan wahala, har da fankoki malam da AC ka ji malam. Allah ya datar da mu. حدثنا يوسف بن عيسى ومحمد بن أبانا قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن يوسف بن ماهك عن أمه مسيكة. Shi ma hadisin sanadin bai inganta ba, saboda Musaikata ɗin nan sun ce ainihin majhuliya ce. Ana Aisha, daga sayyida Aisha, qalat, ta ce, qulna, mun ce, ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ala na bani laka baitan, shin yanzu a filin mu na ba za mu zo mu gina ma wani gida ba, yuzilluka bi Mina, da zai inuwance ka a Mina? Kaga gini ba ma mun zo mu sa ma Mina gini ba, ginin da ba kai ba rana. Qala, sai Annabi ya ce, la, kar ku min gini. Minan, kun ga filin Mina, munahu man sabaqa, an gane, mazaunin wanda duk ya riga zuwa ne, shine munahu, madurkusa, ko ka ce mazauna, ka fasara da mazauna, mazaunin wanda duk ya riga zuwa ne. In ka zo ka tadda gini, sai ce wannan ginin na wane ne, ko wannan ginin na mutane kaza ne, ko wannan ginin na shugaba kaza ne. Ba a yi. Da Annabi ya yi da haka za su yanzu su ringa yi mala, sai wajen ya cushe. Wanda haka ba a gini, sai dai tanti tanti an yi shi saboda albarkacin kwana 3 da za ka yi, dan kada rana ta dame ka. Duk sun yi wannan, kuma sai a wawware. Akwai ainihin wato a Afirka a taraddudiyya inda ake ajiye yan Afirka. Ba za a ga fari a wajen ba mala. In ka ga fari a wajen, to dan Afirka ne shi ma. Irin mutanen Misra ne da irin mutanen ainihin su me Libya da shi, duk farare ne, amma dukkan su Afirka ta. Akwai kuma ɓangaren yan Asiya din, an gane, yan Asia, duk an musu kowanne dan kada ka bata, dan kada ka ware. Kuma da an yi lambobi malam, an gane, yadda za ka iya kiyayewa, ka kiyaye lambar ka in ka shiga. Kuma duk da fuloli fuloli da aka yi tun daga Tun daga mayanka, an gane, a nan aka sa pillar 1, aka sa duk inda ka taho 2, 3, layi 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 mala, ka gane, har zuwa inda za ka yi jifa. Ina jin nan ne ainihin zone na 10. Amma tun daga zone 1, zone 2, haka sai kaga sai ka daga kanka za ka kula ka dogo, sai ga an sa zone 2, kaga ba za ka bata ba. A nan ne area ku. In dai ka zo zone 2, duk inda kake nema ma an ka bata. Wannan na gama ne dan ka je dan ka kiyaye. Da ka je inda aka ajiye ka daga kanka akwai wannan dogon dogon ƙarfe, za ga an sa zone 2. To in Allah ya yarda ka fi kusa da inda za yi, kana nesa da inda za yi jifa gaskiya. Dan zone 1 sai da na je har zone 1, tun daga zone 1 mun taji mun je mayanka, sannan muka danna muka je inda za yi jifa. Inda za yi jifa shine zone 2, shine zone 10. Haka mun tafi ana duba ina irgawa. Don aka ajiye ka a zone 2 malam, kana zone 2, zone 1 malam, zaka sha tafiya kafin ka je ainihin. Aka ajiye ka a zone 8 haka, shine daga nan zaka fada 9, kaga sai 10 shine kusa inda zaka je, inda za yi mai, inda za yi jifa, shine inda zaka je ba za ka sha wahala ba.
Inda ake ajiye 'yan Najeriya farkon Muzdalifa ne har da ɗan so farkon.
Eh. A'a, ba shi ne nace ma ba a can ake ajiye mu farko farko, za ga zone 1 ne ko zone 2.
Za ga wajen ma an sa Muzdalifa.
A shi ne nace ma daga ƙarshe ƙarshe, an gane da kyau ko? A ƙarshe ƙarshe kaga ai malam abin da nisa, ina fata an gane. Za ka ga daga farko farko ne kun tafiya mai nisa, kun tafiya mai nisa. Sannan inda aka ajiye ka a zone 1 ko zone 2, don ba za a ajiye ka a zone 1 ba, nan ne mayanka, a zone 2 ne sai 3. To wajen 2, 3 a nan ake ajiye ka je Najeriya ji malam. Eh, sai kai awa ɗaya kana tafiya. To mu da yake international muka je, gaskiya ina jin a zone 7 aka ajiye mu. Muna tafiya sai ga nan suna shan wahala 'yan Najeriya malam. Eh, zone 8 ake ajiye mu. Mu da muka je a zone 8 ne, 9, eh, ga nan da nan mun karasa, ba wani nisa tafiyar malam, in dai international ne.
Dan bayanin yadda ɗan mutum pilgrim ya yi ranar fitowa daga Maka za a tone na ran 7 ga wata da daddare aka fitowa.
Aka fi fitowa wai don kada makara.
Sannan kuma ranar idan za a tafi Arfa, shi kuma a ran daren 9 ga wata da cikin dare kafin
Suke tafiya da jama'a. A gani shi ma dai kuskure ne malam, wai saboda kakko su makara ko saboda cunkoso. Wani ya taba gama wai ran 7, ran daren 8 ɗin kenan, ba fa a wayi gari ba fa, da daddare. Maimakon annabi ba da safe ta ba, ko da daddare ya ɗebo ku da tafiya da ku, me na garaji? Da safen ma za a iya kai ku in kun samu la'asar ɗin, ai babu laifi. Ni dai ba zan tafi ba, da gaske nake ga ma Allah, ba zan tafi wallahi Allah da daddare ba, sai da safe. To amma wataƙila kai baka taɓa zuwa ba ko baka gane ba, dole ka buya ma, saboda kada ka ɓata, sai ka haƙura, tunda dama alhamdulillah ba wajibi ba ne, shikenan sai mu je. Dan wani sai a ringa lura, in ka ce ba za ka bi su ba sai ka ɓata, ko ba ka ba ne, sai ka bi su. Eh, baka san inda za a ajiye su ba, to sai ka bi su din.
Baka sai ina ma za a
Amma dai ya kamata a daina, ya kamata a waye malam. Wallahi wani sa'in malam garaje ne, ba wai dan kana makara ba ne. Dan Allah ana ganewa duk motar nan da safe ma duk za ta kai ku, ba wani makara da za a yi. Amma a daren Arfa din, daga Mina din kafin a wayi gari ranar Arfa din, sai a kwashe kwata ma kai ku. To amma dai duk ba laifi ba ne, kada mutum ya ce aikin hajjin sa ya lalace, tunda duk sunna ne. Dan Allah ana ganewa, a rinka kiyayewa. Malam ya ce munahu man sabaka. Wannan hadisi in ji malam ya ce da'ifi ne saboda musaika din can majahula ce. Ga kuma Ibrahim bin Muhajir, shi ma layyunan, ba shi da ƙwaƙwalwa sosai, mana ba shi da kiyayewa. Akwai a'imma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun. Aka ce yana ga cikin tasahulancin sa, hadisi da'ifi ka ce hasanun, ka ce ya inganta. Har da a wata ruwaya ma cewa yi hasanun sahihun, a wata nusar ma aka yi ce cewa yi hasanun sahihun. Na fata an gane. Malam ya ce a'a, wannan hadisi daga cikin fiqihun sa wasu malaman sun kafa hujja da wannan hadisin akan haramun ne a yi je a yi gini a Mina, saboda mutane sun yi tarayya da zama a Mina ne, ba gurin mutum ɗaya ba ne, guri ne na tarayya. To tunda guri ne na tarayya, ba wani ya ce ya je ya kama wani guri ya gini, babu. Fili ne kawai, ya je ya samu wuri ya zauna. Fiqihu na biyu, waɗanda suka ce wai ya halatta ya gini a ciki, to sun ɗauko magana ne ta Imamu Shafi'i da suka ce fa in buniya biha qaryatun, wai idan an gina da ƙarya a can, wastawdana arba'una min ahlil kamali, aka samu wai kuma mutum 40 suka samu damar zama mutanen kirki, to wai aqamul jumu'ata wan nasa, lalle mutane su tsaye da juma'a. Saboda haka filin mu nake na yanzu ba lalle ne a juma'a ba. Imamu Shafi'i ne Shi ma yana magana ne akan cewa ba lallai ne a juma'a ba, amma da za a ce an je an yi gini a wajen ya zama alƙarya, sai a rinka juma'a in dai har mutane sun zauna me an gane mutum 40. To wannan magana ta Imamu Shafi'i shi ma ba ce ya halatta a yi gini ba, ko sai suka ce ya halatta wai a yi gini a wajen. Shi yana faɗa a takadiri da za a je a ce wurin ya zama alƙarya an yi gini har mutane 40 sun yi gidaje a wajen, da sai a ce juma'a ta waje ba. To kuma ba zai yi ba, ba a yi har yanzu ma ba yi ba, har yanzu wajen ba alƙarya ba ne. Da Allah ana ganewa fili ne, saboda haka ba lallai ba ne a yi juma'a a wajen. Idan kuka je kawai sai ku an zara dukku, ko da an dace ranar juma'a ne. Ana gane karatun? Fiƙo na uku malam yake cewa na huɗu kai shine qad tajja bihi man la yura dura makkata mamlukatan li ahliha wala yara bai'aha wala qad al ijara alaiha jaizun. Amma sun ce akwai magana nan, wai Muhibbu Tabari ya kafa hujja da cewa wai suna ganin wai gidajen Makka ma wai ba wai mallakar mutanen Makka ba ne, bai halatta a sai da su ba, bai halatta a kulla ijara ba, saboda wai gari ne na ibada. Su ma yanzu wato in hukuma ta ga dama wanda duk yake Maka ma za a iya tashin sa. Amma ya ce gaskiya magana akwai nazari, domin annabi ya zo ya tarar da mutanen Makka sun mallaki gidajen, ba wanda aka ce ya siyar, ba wanda aka korar. Da Allah ana ganewa. Fiƙo na ƙarshe shine wasu sun gama hujja da wannan hadisin cewa anna man farasha lahu musallan bil masjidi kana haqu bil makanil musalla min ghairihi. Da wanda ya je shimfiɗa, ba muna yi ba a masallaci, in ya zo kaga shimfiɗarsa ce ko? To wani ya ce to wai waɗansu ya fitar da wannan fiƙin suka fitar cewa in dai kaga an sa shimfiɗa to kar ka taɓa shimfiɗan nan, kai ne a haƙƙu da sai har ka zo ka zauna, ana cire ma an aikata haramu. Da wannan hadisin suka gaba hujja saboda wai ka riga ka gane manahu man sabaka ɗin nan ai ka riga. Amma Muhammadu al-Itubi ya ce a gaskiya Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani mai kyau, ya ce ankara ya inkari hajaza makanin, an gane killace wani guri fil masjidin a masallaci bis sajjada da sujjad da dadduma wa sahibu hadha yawan ana me ita baya nan kawai ya zo ya shimfiɗa tabarma ya shimfiɗa yi kenan heran da ya dawo nan da awa ɗaya malam, ko kuma wani ya kama mar waje, an gane wa huwa inkarun. Wa qala abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa ya ce bi nazaiha a cire ta, wanda ya zo ya gani ya cire ta, gaskiya babu hujja. Wa mu'aqabatu kai ayi wa wanda ya haka mu'aquba, inji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa huwa inkarun wajihun. Muhammadu Yutubi ya ce ni ma ina bayan sa, wannan inkarin ne inkari ne mai hujja. An gane babu inda aka ce a masallaci wanda ya riga zuwa ya shimfiɗa dabar ma baya wajen, kowa in ya zo ya bammar wajen babu. Amina aka faɗa, shi ma kuma mun ji hadisin shi ma dai yana da rauni, ko ba haka ba ne ko? To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah mun gama da wannan babi, sai mu tsaya nan. Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Allah ya umma musulmai da suka rasa Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da kakanninmu Allah ya yafe musu, malamanmu Allah ya gafarta musu. Ubangiji ka gafarta mana, kai mana afuwa. Allah ka sauƙaƙa mana mutuwarmu, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwarmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allah ka biya buƙatunmu, Allah ka biya buƙatunmu, Allah ka biya buƙatunmu. Anta qaribun mujibun sami'ud du'ai, anta qaribun mujibun sami'ud du'ai, anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.